Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Laraba, 14 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga labaran da muke tafe da su. Gwamnatin jihar Kebbi ta bayyana cewa rancen naira biliyan 100 da ta bayar domin aikin hajji ba tallafi ba ne, illa rancen gajeren lokaci da ake sa ran mahajjata za su biya. Gwamnatin ta ce an bayar da kuɗin ne domin cika wa'adin biyan kuɗin hajji, tare da jaddada cewa za a karɓi kuɗin nan gaba, ba kyauta ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta shigar da manoma kai tsaye cikin tsarin manufofi domin inganta tsaron abincin ƙasa. Wani jami'i ya bayyana cewa sabon shirin Agro zai mayar da hankali kan noma mai dogaro da kasuwa, tare da baiwa manoma damar faɗin matsalolinsu da buƙatunsu. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa tana da sanin hare-haren sama da Amurka ta kai ga 'yan ta'adda a Sokoto, amma ta ce ba za ta bayar da cikakken bayani ba. Kakakin rundunar ACP Muyiwa Adejobi ya ce lamarin na tsaro ne, don haka ba batun da za a yi bayani dalla-dalla ba ne. Duka duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Arewa 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni taku Zainab Shitu Umar, ci gaba da kasancewa da mu.